Wuya zuwa ga Allah. Walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, imani bai fara shiga cikin zukatanku ba. Kenan idan imani ya shiga cikin zukata, shine gabbai ke me gaskata shi. Sai a ga gaskiya a al'amarinka, a ga kiyayewa a al'amarinka, ba ka so ka cuci wani, ka gwammace gara a cuce ka da ka cuci wani. Sa'an nan kuma kowa kana ƙoƙarin bashi haƙƙinsa bayan sauke haƙƙin Allah da manzansa. To wannan alama akwai kenan me tsoron Allah. Kamar yadda Ali bin Abi Talib da Abu Hurairah suke tambayan wani bawan Allah, ka san meye taqwallah? Yace menene taqwallah? Tsoron Allah. Ina fata an gane, bin dokar Allah. Sai ya ce ka taɓa bin hanya wanda yake cike da ƙaya? Sai ya ce eh. Sai ce ya kai? Ya ce na dinga haba haba don kada in taka ƙayar ko ƙayar ta soke ni. Sai ce za ka taqwallah. Wannan shine ake nufi da tsoron Allah. Wato duk abin da kake kana tsoro nan, ai Allah ya ce kada ai kaza, ka kiyaye ko? Can ka nan an ce kada kai kaza, ka kiyaye. To ka ga me? Kiyaye dokokin Allah shine ne taqwallah. Ina fata an gane. To kaga wannan shine abin da yake nufi. Sai ce bi hasbi mri'in min shar. A wata ruwaya ta Imam Muslim ya ce bi hasbi mri'in min su'i, ya ishi mutum mummunan aiki, ko kuma ya isa mutum sharri a ce dukkan wani sharri na duniya ka cika ta. Me? An yahqira akhahu muslim, ka rena dan uwanka musulmi. In dai ka rena dan uwanka musulmi, to duk wani sharri ka hada shi, sawa'un wannan ɗanka ne ko yaronka ne ke maka aiki ka rena shi, ko yana maka shara, ko yana maka wanki, ko yana maka kaza, ka rena shi saboda shi ba komai bane, to ka cika dukkan wani sharri na rayuwa a matsayinka na musulmi. Saboda me? Ba a rena musulmi. Saboda wani musulmin ma sai kaga ka rena shi, kuma alaƙarsa da Ubangiji ya fi biliyan mutane na duniya. Ina fata an gane. Saboda haka dukkan wanda kaga yana rena ɗan uwansa musulmi, to duk wani sharrin duniya manzo Allah ce ya tara shi. Allah ka kiyashe mu, Allah kuma ka kare mu daga wannan. Ruwayar da Imam Subki ya fitar da shi a cikin Tabaqat Shafi'iyya, mujalladi na 6, shafi na 354, shine ya zo da wannan. Akwai wata ruwaya ta Imam Muslim ya ce kafa bil mar'i sharran an yahqira akahu muslim, ya ce ya ishi mutum sharri ya rena ɗan uwansa musulmi. Ina fata an gane wannan ruwayar kenan. A wata ruwaya ta Imamu Ibn Majah da Imamu Ahmad a cikin musnadinsa ya ce la yahillu li muslimin ba'a min akhihi bai'an fihi aibun illa bayyana lahu. Kaga maluhu kenan ko? Can wajen bayanin maluhu yace la yahillu li muslimin ba'a min akhihi bai'an, baya halatta ga mutum musulmi ya siyar da wani abu ga ɗan uwansa musulmi, fihi aibun, kuma wannan abun akwai aibi, illa bayyanahu lahu, face sai ya masa bayani. Abokinka ne, ka sayan mai da mota, kuma motan a kafanta akwai matsala. Sai ka ce kun gama ciniki, an gama komai, sai ka ce to wane, motar nan da na siya maka gaskiya kafanta na hagu tana da matsala, ka je a duba maka ko ka je ka gyara. Amma in ka yi shiru ka ƙi faɗi kuma ka wuce, to wannan kasuwancin ka yi haramun. Ina fata an gane. Ko kuma shuka zobanta an samu matsala, ɗaya yana da matsala, ka ce mai to shoka zoben motar nan da na sayar maka fa na hagun yana da matsala, sai ka je an canza maka ko kuma ka canza duka biyu, amma na daman yana da kyau. In baka yi haka ba to ka ci haramun. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace la yahillu, baya halatta. Kaga in aka baka kuɗin kayi ne kenan, mutum ya ci haramun. Allah ka kiyashe mu. Kaga wannan yana so ya nuna mana wato haƙƙin da musulmi yake da shi akan ɗan uwansa musulmi. Da muna kula wa'annan haƙoƙin, Babu wani da zai cuci ɗan uwansa musulmi, babu wani da zai wulaƙanta ɗan uwansa musulmi, babu wani da zai tozartar da ɗan uwansa musulmi, kuma babu wani da zai karyata ɗan uwansa musulmi. Allah ka shirye da mu. Malam ya ce rawahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi, wa qal, ya ce hadithun hasanun, wannan hadisi kyakkyawa ne. Imamu Tirmidhi ya fitar da shi a cikin jami'insa, abwabul birri, babu ma jaa fi shafaqatil muslimi ala al muslimi. Wannan hadisi har ila yau Imam Muslim ya rawaito sa a cikin sahihinsa, haka Imam Ahmad a cikin musnadinsa, haka Imam Abu Dawud a cikin sunan ɗinsa, haka Imam Ibn Majah a cikin sunan ɗinsa. Amma ruwayar Imam Muslim ya zo ne da kullul muslimi alal muslimi haramun, dukkan musulmi akan ɗan uwansa musulmi haramun ne ya zubar da jininsa, ya ci dukiyarsa, ko kuma ya ci mutuncinsa. Allah ka shirye da mu. Malam ya ce wa anhu qal, har ila yau daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare sa, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da alayensa ya ce la tahasadu wa la tanajashu wa la tabaghadu wa la tadabaru wa la bai'a ba'dukum ala bai'i ba'd wa kunu ibadallahi ikhwana. المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يحقره ولا يخذله. التقوى ها هنا، ويشير إلى صدره ثلاث مرات. بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. رواه مسلم. Kaga wannan hadisin yana kama da me wancan hadisin. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ƙarin da aka samu a wannan ruwayar wadda babu a can shine a farko, la tahasadu, kada ku yi hassada wa juna, kada ku yi wa juna hassada kuna musulmi. Yanzu doka ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da. Kaga nan fi'lu mudari'un maqrunun bila annahiya tadullu ala at-ta'rif, shine la tahasadu. Kaga a nan a fi'lu mudari'un majzumun bila ko wa alamati jazmihi hasfu harfin nun. Kaga a nan saboda ne maqrunun bila annahiya wa alamati jazmihi hasfu harfin nun, ay la tahasaduna, kada ku yi wa juna hasada. Imamu wato Arrazi yake cewa nazartu ila hadhihi al-aya, na yi dubi zuwa ga wannan ayar, fa'alimtu anna al-hasad i'tiradun an aqdarillah fataraktu al-hasad. Yace sai na gano cewa yin hassada kana kishiyantan tsarin da Allah ya yi wa bayinsa ne. Yace tun daga ranan na yi na saki hassada saki uku. Wace aya? Ahum yaqsimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dakum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Allah ce ahum yaqsimuna rahmata rabbik, wai shin mutane su suke raba rahmar Ubangijinka? Allah ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum, mu ne muka raba tsakaninsu rayuwarsu, wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin. Allah ce muka ɗaukaka sashi na darajarsa akan sashi. Allah ce liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, dan sashe su riki sashe abun biyan buƙata. Mai kuɗi ya riki talaka abun biyan buƙata, talaka ya riki mai kuɗi abun biyan buƙata. Ba yanda za a yi mai kuɗi ya ce baya bukatan talaka, kuma ba yanda za a yi a ce talaka ya ce baya bukatan mai kuɗi. Dukkan su kowa na da ranar da zai ma kowa. Sai Allah ce wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Yace rahmar da Ubangijinka ya tattala a lahira ya fi alkhairi fiye da abin da masu kuɗi suka tara a account ɗinsu ko a gidajensu na dukiya.